Hakanan kuma wanda ya samu karayar kuɗi ko lalacewar al'amura na dukiya ko kuma tafiyar abokan mu'amala wanda an yi an yi haka su dawo, ko kuma sihirin da aka rufe wa mutum dukkanin wasu al'amura nashi, duk inda aka juya abubuwa ba su tabbata, ba su yiwuwa, duk inda aka motsa abu sai ya lalace da sauransu. To ana rubuta wannan hatimi da juya da fara ya ilu wal jinnu ɗafara ɗishu wa anta ɗafara ya ilu wa anta ɗafara ɗishu ajibiya a zahafa ya ilu alaihi salam wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ana rubuta shi ƙafa 33, sai a rubuta hatimin ƙafa ɗaya. Idan aka rubuta hatimin ƙafa ɗaya aka wanke shi ma ana samun ɗan Misira ne sai a zuba a ciki. Idan aka zuba a ciki ana shiga bayi dai haka wanda aka yarda da tsaftar shi sai a sa darduma. Idan aka sa darduma za a yi wannan lazumin. Idan aka gama lazumin to ruwan bayan an yi an gama ana wanka da shi ne. To gaskiya in dai magana ne akan samun kuɗi, da lallai kan in mutum ma bai nemi tsari ba mutane za su dinga ganin kamar ko yana wani abu ne wanda ya shafi mafiya. Domin gaskiya duk abin da ya taɓa sai ya zama kuɗi. Sannan mai sirrin nan ya faɗa ko guri ne da dama jama'a sun san Ɗan Amina mutum ne wanda an yi shi gashi nan yankin Kwanar Ɗangora, kuma an yi shi mu a nan garin Zaria, an yi shi kuma mutane sun san shi a Kano. An san ya yake, duk abin da ya saya a gurin da in dai da gindin bishiya in ya ƙwaƙula zai samu, zai ɗebo duk kuɗin da yake so ya samu. To wannan sirrin haka yake, kuma ba da wani abu ne wannan aiki ba, da wannan ne. Don haka lallai sirrin nan sirri ne dai mai ɗimbin fa'idoji da yawa, kuma fa'idojinsu masu tarin yawa. Don har ma na sha'afa na manta da sirrin, to wasu suka yi ta turowa irin yadda abin da muka faɗa. Dama mun sa shi tun a baya, muna faɗin in Allah ya yarda nisan arzikin shi, nisan shi insha Allahu ba za a cika shekara ba sai labarin ka ya tabbata a duniya. Sai mutanen yankin ka sun san ka akan tarin kuɗi. To wallahi wani mutum ya ziyarce ni ya kuma dawo min da sirri, ya dawo min da odiyon irin yadda dai lokacin da muka yi mu'amalar aka rubuta aka bashi sirrin aka yi mishi lazumin ya je wanka, da ya dawo ɗin gaskiya ma ni ban gane shi ba. Sai dai mun kwatance ya ce wane wane ne ai kaza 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 kaza, sannan ya dawo min da takardar. To alhamdulillah shi ne yake ba da shawara ya kamata a samu ƴan uwa musamman irin wanda suke cikin damuwoyi makamanta irin nasu. To shi ya sa ma muka kuma dawo da sirrin, tunda lallai mun sa shi in ba a manta ba kusan wata 8 ko wata 6 da suka wuce. Sai dai sirri ne wadda ni ma sai da na duba na bi Telegram sannan na gano takardar da sauransu. Domin shi gaskiya a lokacin na rubuta ne na bashi, kuma alhamdulillah kan muradin da aka yi domin shan Allah ya biya buƙata kuma an samu abu. Insha Allah mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai. Don neman ƙarin bayani ana iya kiran mu a 081 300 10609.